Gilas ɗin Guruntum kaɗai ya cire shi ya ajiye shi a gefe, Abba ya tsaya a gefe. Iya tabaran Guruntum sai ya kare Abba. Gilas ɗinsa kaɗai wallahi sai ya kare Abba. Domin gilas ɗin Guruntum kaɗai ya fi Abba supporter, ya fi Abba followers.
Wato duk wanda ya soki gwamna Abba Kabir Yusuf akan cewa ya siyasantar da wannan al'amari, to lallai bai wa kansa adalci ba, bai yi wa gwamna adalci ba. Da yi dama kila yana so ya soki gwamna ne, bai samu dama ba, sai ya amfani da wannan abin yake so ya cimma abin da yake so ya cimma. Matakin da gwamna ya ɗauka shine matakin da duk wani shugaba wanda ya san abin da yake ya ɗauka. Mutane sun zo a haukace, a jahilce. Gwamna ya ce musu ga yanda ake yi a ilmance, ga yanda ake yi a wato hankalce, ku je ku rubuto wannan korafin. Suka rubuto, aka karɓa, aka yi setting kwamiti, kwamiti suka yi deliberating, aka yi tsare-tsare, wanda up to now ba wani abin da zaka nuna wanda zaka ce gashi gwamna ya siyasantar da wannan al'amari. So it's unfair ka ce gwamna ya siyasantar da wannan al'amarin. Ko da za a ce mataimakin gwamna ya yi wasu maganganu, mataimakin gwamna is irrelevant. Mataimakin gwamna dan amshin shata ne, mutumin da ba zai iya cewa a yi a yin ba, ba zai iya hanawa a hannu ba. In ka hukunta ko ka ce gwamna ya siyasantar da wannan al'amarin bisa abin da mataimakin gwamna ya faɗa, ba kai mishi adalci ba. Batu akan wannan yaron Barau, wato kamar yadda mutane suka ce dama an san yaron Barau din ne, kusan dama kila shi ma yana neman yadda zai yi ya soki yan Kwankwasiya tunda ba za jituwa, sai ya amfani da wannan kadiyar. Ka ce wai gilasin Malam Guruntum ya fi gwamna, kai ka san wannan ko ba ma a tsarin addini ba, kai ka san wannan san rai kai kuma so kake ka ci mutuncin gwamna ko wani abu makamancin haka. Mutane wanda fail to understand, in aka ce wani shugaba ne, is like kaman in ka ci mutuncin shi ko ka ci zarafin shi ko kai mishi ƙarya, kaman ba wani abu. Gwamna bawan Allah ne, wallahi al'azim, duk yanda ya lalace, in shi ne ya fi kowa lalacewa a Kano, in kai mishi sharri ko ka ci mutuncin shi ko ka faɗa mutuncin shi ko kai mai wani abu, wallahi sai Allah ya saka mishi. Ai mutum ne, ba kai ka halicce shi ba, ba kai ka halicce. Saboda haka wato in zaka yi siyasa, malam, ka fito kawai a matsayinka na ɗan siyasan ka, yaron Barau ɗinka, kana so ka kare mai gidanka Barau wanda ba kwa jituwa tsakanin Kwankwasiya ko wani abu makamancin haka. Amma ƙoƙarin alakanta abin da al'amarin addini, wannan gidoga ce. Abin da na tsana a duniya, wai ka fito da wai ka ce yaudarar ka ko wani abu na son zuciyanka sai ka laɓaɓa shi da al'amarin addini sannan zaka ci mishi. Ina takaicin wannan abu. Shi yasa ina kira ga ƴan uwana matasa da ma al'umma gabaki ɗaya. Masallaci, duk wani abin da yake ba maslaha bace ta al'umma, ba maslaha bace ta addini, ba qala Allahu qala rasulu ba ne, duk abin da ke da alaka da ra'ayin mutum kowane ne, in dai ra'ayi personal opinion ne na mutum, wala ku daina sauraron mutum ya gaya muku personal opinion ɗinsa. Saboda masallaci ya wuce wurin da zaka zauna kana faɗin abin da yake ra'ayinka ne ko son zuciyanka ne ko wani abu makamancin haka. Amma abu idan yana da maslaha, yana da alaka da maslaha ta mutane a duniyance, ba laifi ba ne da an tattauna shi a masallaci da ilmoma. Amma ka zo masallaci wai a nan ne zaka yi baje kolin san ranka, to lallai akwai alamun kana tuhumar hankalin waɗanda suke zaune, dan inda sun san abin da suke ba su zauna su dinga sauraron ka ba. Saboda haka ƴan Kwankwasiya, you should calm down. Wannan kun san kamar yadda ake cewa yaron Barau ne, so ku ɗauke shi a matsayin yaron Barau ɗin. Kada kuma wurin ƙoƙarin bawa matafiyar ku ta Kwankwasiya kariya, kuma ku je ku yi ku faɗa wani abin da bai kamata ba. Allah dai ta'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon nisantarta.